Uwa, ci gaba da roƙon Allah. Allah shine mai karɓar roƙon mai roƙonsa, kuma zai karɓa maka. Abinda kuma Allah ya ce ka faɗa shine wa qul ja'al haqqu, ka ce masu Qur'ani ya zo.
Shine magana gaskiya ne.
Ah, shine gaskiyan ayi. Wallahi summa tallahi, babu wata gaskiya da ta kai Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Shi Qur'ani ne shine gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Da gaskiya muka saukar da shi, kuma da gaskiya ya sauka. Alhaqqu min rabbika fala takun min al-mumtarin. Gaskiya Qur'ani daga Ubangijinka ne, kar ka zama daga cikin masu tababa. Alhaqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Qur'ani daga Ubangijinka ne, kar ka zama daga cikin masu shakka. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Babu abin da zai zo bayan gaskiya face bata.
Gaskiya ne.
Inda aka ce wani abu ne bayan gaskiya, to bata ne. Wa qul jaa al haqqu, ka gaya masu gaskiya ta zo, Qur'ani kenan. Wa zahaqa al batilu, barna ta gushe, ta gudu, ta fanfara da gudu alaji. Innal batila kana zahuqa. Dama barna ai busasshiya ce alaji, ba ta tabbata ai. Bal naqlifu bil haqqi ala al batili fayadmaghu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Allah ce bal muke yin jifa da gaskiya akan barna, sai gaskiya ta rotsa barna, sai ka ga barna alaji da an rotsa mata kai sai ta fanfara da gudu. Qur'ani shine gaskiya. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Qur'ani ne shine gaskiya da ake magana. Menene dalili? Sai Allah ya kara maka bayani cewa wa nunazzilu minal qur'ani, muna saukar da wani abu na alqur'ani, ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Abin da muke saukarwa waraka ne kuma rahama ne, amma ga mu'mini kadai. Idan kana da damuwa, kowace irin damuwa ce, kowane irin ciwo ne, karanta Qur'ani, rubuta Qur'ani, ka sha Qur'ani, zaka samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Idan ka ga baka warke ba, to imanin ka da Qur'ani bai kai imani ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mu imanin mu ya ba mu haka. Mun sadu da mun sallama, mun yadda, mun miƙa wuyan mu. Duk abin da aka ce wannan Qur'ani ne, ana rubutawa, ana sha, muna sha. Amma ka kawo man kalila wa dumuna ka ce in rubuta in sha, tsakanin Allah ba zan sha ba. Ni ba zan sha littafin Iliya dan mai ƙarfi ba. Ka gane ai. Bai ma rubutuwa cikin daɗi, saboda daga hagu ake fara rubutun.
Kiyaye ka.
Allah, Allahumma amin. Qur'ani shifa'un ne, waraka ne, wa rahmatun, rahama ne. Wallahi billahi, wannan matsalar ta tsaro da ta addabi Najeriya, da Najeriya, hukumar Najeriya za ta koma kan Qur'ani kakkaf, a dukufa a karanta Alqur'ani ba adadi, wallahi kuma Allah zai kwarayi. Lokacin Abacha da aka koma zuwa ga Qur'ani, an samu mafita ko ba samu ba? A lokacin Abacha shi ma lokacin kasa an taba shiga irin wannan yanayin da tsanani yayi tsanani, kunci yayi kunci, tiyan masara ta kai naira 80. Ka gane? Tiyan masara ta kai naira 80, aka shiga halin ni'asu, ina za a sa kai? Aka ce a zo a karanta Qur'ani, matsalar Najeriya Allah ya magance. Dan Allah an samu sauƙi ko ba samu ba? Sai da ta dawo naira 50. To yanzu ga masara ta je naira 2,400 ko? Ya Allah. Amma har yanzu an ƙi koma zuwa ga Qur'ani, kuma cewa ake Allah iyayi, Allah ubanka ne.
Allah kiyaye ka.
Ba fa zagi ne ba. Ka gane, tambaya kawai nake yi. Me alaƙar ka da Allah ne? Ina ce bauta ce. Qur'ani ya baka, yace rahamar na ciki, yace maka warakar na ciki, kace baka yi. To ba dole ka zauna da ciwon ka ba, tunda ka ki shan magani. To me yasa mu kuma gashi muna ta karanta Qur'ani, kuma kullum wahalar da kuke sha muna sha bakin gurgudu? Goga mana kuke yi. Wala malam, kuke goga mana. A jikin ku muke ɗauka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, haka Allah ya faɗa. Ku kuka goga mana kamu kamu, kun je kun tako kashi, kun zo kun rayu, ba dole mai warin kashi ba.
Allah ka iya mana da iyawarka. Wala yazidu zalimina illa khasara. Alqur'ani bai ƙara ma azzalimai komai face asara. Kaji fa, wanda duk kaga wannan karatun ya bakanta masa rai a yau, to azalimi ne. Wanda duk kaga ya ji karatun nan yau ya kwana da bakin ciki, to mugu ne. Wanda kaga gobe ya saurara ya ji karatun yau ne da damuwa, to abin nan ne, shi ma ya shiga list. Allah kama na afuwa. Wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu sharru kana yusa. Nan zamu.